Ita dai wannan gamayyar ƙungiyoyi na fararen hula da na kafofin sadarwa, kamar yadda sanarwar ta nunar, sun kirkira wannan ƙungiya ce ta G25 Niger domin fafutukar dawo da tsarin demokradiyya, inda suka ce tun bayan juyin mulkin da ya wakana na ran 26 ga watan Yuli, da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na cikin mawuyacin hali a fannoni da dama. Tahiru Garka shine mai magana da yawun ƙungiyar, ya tsokaci kan dalilansu na kafa ƙungiyar da ma fitar da ita wannan sanarwa.
To, babban gurinmu shine Niger ta koma yadda an kasanta cikin zama lahiya. Yau ka gani tun da an kai wannan juyin mulki, zaman lahiya ya haitar cikin Nijar. Alhali su waɗannan sozawan da sun ka ɗauki makamman ƙasa sun yi kuka da ƙaramcin tsaro. Wannan abun mun rumtsa idanu ne, ba mu kan makabta ba. Dan shi ne kiran da muka yi na gaugawa, maza maza a sako shugaban ƙasa, a sako duk wasu mutane waɗanda an ka kama don saboda sun toha albarkacin bakin su bisa ga wannan tahiya tamu ta Nijar.
Ya zuwa yanzu dai, baya ga shi mai magana da yawun ƙungiyar, babu wata masaniya kan kowane ne shugaban ita wannan ƙungiya da ma mambobinta, inda a wata kafar sadarwa suka ce sun ɓoye kansu ne bisa dalilai na tsaro. Sai dai kuma da yake magana kan wannan batu, Muhammad Alkabir, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Sinarji masu fafutukar nuna kishin ƙasa a Nijar, ya ce duk wani mai kyakkyawar aniya ga ƙasar shi ta Nijar yana fitowa ne ya ɗauki alhakin kalaman da ya yi.
Yanzu tahiyar da ake nan gayi, duk abin da 'yan ƙasa ke so ana na ana yin su, gyare-gyare ana na ana yi. Alƙiblar da muka ɗauka na bunƙasar da ƙasashen mu ukun ga na Sahel, kuma na ƙwato incin ƙasashen Afirka daga mallaka da Turawa kenan ga muna. Shekara 30 aka yi ana demokradiya, mi demokradiya ya barkata muna? Yanzu gashi nan kamfanonuka da yawa da abubuwa da yawa mun fara mallakar su, kuma ai mutane da farin sun ma yi ikirarin ba za mu yi wata guda ba babu albashi, babu wane ne. Gashi nan yanzu muna cikin shekara 2.
Sai dai kan batun da ya shafi 'yancin faɗa albarkacin baki da ma sauran batutuwa da ita wannan ƙungiya ta yi kan batun tsaro da kuma abin da ya shafi shari'a. A martanin da ya bayar, Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar Sedel Bar Diashi Nijar, wanda shi ma ya bibiyi wannan sanarwa, ya ce yana ganin lalle a cikin shekaru 2 da wuya ne a yanke wa gwamnati hukunci, amma kuma ya ce akwai gyara da yawa.
A Nijar mutane suna ɗarɗar su yi magana. Sannan abu na biyu, cikin 'yan waran hulan ma da 'yan jarida akwai waɗanda suke ganin abubuwan da ake yi ba na daidai ba, amma don wata manuwarsu can daban ba sa magantawa. Sannan kuma wajen zancen shari'a, muna ganin yanda an kai wannan taro na ƙasa an ka ba da shawarori da mu ga waɗannan alƙawuluka na wajen wannan fanni na shari'a, mu ga an fara cika su. Kun san da milki in babu shari'a fa ba za a ga haske cikin tafiya ba.
Wannan sanarwa dai ta yi tsokaci kan abubuwa da dama, har ma da batun nesantar da ƙasar ta Nijar daga ƙasashe abokan hulɗa, tare da neman a saki dukkanin waɗanda ake tsare da su, ciki har da hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Amma kuma da take magana, Jamila Abdu Ali, shugabar ƙungiyar Sevarn da ke fafutukar ganin 'yan Nijar sun nuna juriya, ta kira ga 'yan ƙasar na ciki da waje da su fahimci sabuwar tafiyar da Nijar ta sawa gaba.
Bai yiwuwa ne mu yi maraba da wanda za su zo su hallasa mana ƙasa, su yi kamar suna taimaka ma ƙasa amma su suke taimaka ma 'yan ta'adda. Ya kamata Nijeriyan su gane wanga abin da ake yi mu ne ake ma gyara. Kenan dole ne a sa ido a bisa duk abin da zai tada zamna tsaye a yaƙe shi. Kenan gwamnati tilas ne a gare ta duk wanda zai kawo mana cece kuce cikin ƙasarmu, ko na gida ne ko baƙo ne, dole gwamnati ta mai hukunci.
Ƙungiyar da ta fatan ganin an samar da dabaru na musamman kan yaƙi da ayyukan ta'addanci, inda kuma ta ce za ta dukufa wajen kare hakoki na demokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.